Ya ɗan faɗa mashi cito, sai ya rubuta assignment ɗin ya bayar. Abin ban mamaki, da malamin ya zo bayan ya dudduba duk assignment ɗin kowa, sai yake cewa duk wanda suka rubuto mini assignment ɗin nan ba wanda ya ci sai El-Zakzaky.
Ƙoƙarinsa da hazaƙarsa sun sanya masa farin jini a tsakanin ɗalibai da malamai a cikin jami'ar. Sai ya zama tamkar wani alƙali mai warware matsaloli a cikin ƙungiyar MSS.
Wata rana akwai wani mutum da ya zo yake so ya gaya wa malam ya bar jami'a. Sai ya sami malam ya karanta hadisin cikin Arba'una Hadisi, ya ku mutane, in kun taro in su kun wajinnakum fi sa'idul wahid. Wannan hadisi din ya cewa a buɗe akan ku cutar da wani, ba za ku cutar da shi ba sai abin da Allah ya rubuta masa. Haka kuma in kun taru don ku amfanar da wani da wani abu, wato in sukun wa jinnukum, ya don hadisi yana cewa mutanen ku da aljannu akan ku amfanar da wani, to ba za ku amfanar da shi da komai ba sai abin da Allah ya rubuta mashi. To shi wannan mutum ya riga ya ce dama zai gaba da tsakanin magriba ne da isha'i. Sai malam ya karanta wannan hadisi din, sai mutumin kuma sai ya kama tafiya. Sai malam ya ce ai ka ce za ka gani, sai ce a ai ba komai. To sai baya ga wannan malam ya kwana jami'a, sai ce ai an shirya a wannan rana ba za ka kwana ba, za a halaka ka. To sai na ji ka karanta wannan hadisi, sai ga babu dama ba amfani in wannan.
Dalilin da ya sa aka yi yunƙurin kashe Sheikh Zakzaky a 1978 shine akwai wasu miyagun malamai da suka so su jingina wa mataimakin shugaban makarantar alhakin aukar da wani bore da ɗalibai suka yi a lokacin. Sai ƙungiyar MSS suka haɗa rahoto mai ƙunshe da gaskiyar abin da ya sabbaba wannan hargitsi.
Wannan kuma ya musabbabin wancan shi shugaban jami'a na farko, wanda shi shugaban jami'a ɗalibai sun an wani tawaye, sai ake so a ɗora mashi laifi. Sai ita ƙungiyar MS ta tabbatar da ba laifin sa ba ne, ta rubuta ta je ta yi defense, shi malam shi ya karanta wannan jawabin. To akan wannan ne sai su malaman da suke tunanin cewa ainihin ya kamata a kauda vice chancellor na wancan lotan. To yanzu ƙungiyar MS ta ɓata masu bajetun da ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Saboda haka sai suka yi yunƙurin hallaka malam.
Duk da barazanar da Sheikh Zakzaky ta fuskanta a lokacin yana ɗalibin jami'a, bai sa ya ja baya ba a ƙoƙarin da ya so mai na kawo sauyi a tsakanin ɗalibai musulmi na jami'ar Ahmadu Bello. A watan Agustan 1979, wato gab da lokacin kammala karatunsa na digiri, aka naɗa shi sakatare janar na ƙungiyar MSS, wato mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya mai kula da harkokin ƙasashen waje. Ba a jima ba aka kama shi aka tsare bayan wani rikici da ya auku a cikin makarantar.
Lokacin nan dai rigima ce ta haɗa tsakanin su ƙungiyar musulmi ɗalibai da ƙungiyar mashaya giyar bammi akan cewa dan me za a yi amfani da kayan ɗalibai, kayan makaranta wanda musulmi na zuwa ya sha shayi ya sha ruwa da shi, kuma a ce ƙarshen sati sai kuma wani ya zo ya amfani da wannan kofin kuma ya sha giya da shi. To abin da ya jawo ya mutsin kenan.
Wannan lamari ya auku ne a lokacin mulkin Obasanjo na soja, kuma lallai shi Obasanjo bai ɗauki abin da wasa ba, domin kuwa sun riga sun san motsin da Sheikh Zakzaky ya soma yi na ƙoƙarin dawo da addinin Musulunci ya yi iko da musulmai a ƙasar. Don haka sai ya yi mummunan shiri domin kawar da Sheikh Zakzaky da duk magoya bayansa. Ya turo rundunar sojoji cikin shirin yaƙi suka shigo cikin jami'ar suka ritsa da magoya bayan Sheikh Zakzaky a cikin masallaci.
A lalle an zo an zagaye masallacin. Shi lokacin nan Obasanjo yana cewa gara a niƙe samuwar gaba ɗaya. Shi tun lokacin nan ya hango danja ɗin, ya ce da a bari wasu su ɓata al'umma a nashi tunanin. Tunda ana cewa a komo musulunci, kaga ai ɓata al'umma ne ko za a ɓata ta, kamar da Annabi Ibrahim da aka ce Hanifan ya karkace daga karkata, in ka karkace daga karkata ai ka miƙe kenan.
Wannan shine ya zama kamun farko da aka soma yi wa Sheikh Zakzaky tun yana ɗalibin jami'a a lokacin mulkin Olusegun Obasanjo na soja.
Shi Obasanjo ya ma niyyar ma ko da za a tada ba ma jami'an ba, a tada Samaru gaba ɗaya ai.
Ya ce a markaɗau ɗan tsiraru wanda suke so su kawo fitinan addini. To a wannan lokaci aka su malam tunda suna daga cikin wanda suka jagori wannan, to aka kama su aka kai su ainihin nan kurkuku na nan Zaria, wato a nan ya so mai.
Aka ɗauke shi aka je aka tsare shi kwanaki babu abinci. Da aka zo sai ana cewa to shikenan, aka hiddo shi, cewa to yanzu ai yanzu a kawo abinci, yanzu a bashi abinci. Irin dai ana dan sa mashi rai ai bari ai wasu 'yan tambayoyi ne kawai zai ansa. Sai suka rubuto tambayoyi, sai ya rubuta musu 'yan shafuffuka haka. Suka ga rubutun kuma ɗas kamar da injin ake yin shi, gwanin gwanin kyau. Suna ta mamaki ya aka yi mutum nan da ya kwanaki bai ci abinci ba, amma kuma gashi ya yi irin rubutu haka. Yana gama rubuta musu kenan sai suka mai da cell suka kulle.
Bayan sun mayar da shi kurkukun Zaria sun ci gaba da tsare shi, sai suka yi amfani da wannan damar suka ci gaba da cutar da ɗaliban da ke goyon bayansa a wancan lokaci. Suka kuma ci gaba da yaɗa ƙarerayi na ɓatanci ga da'awar da Sheikh ya soma don kada ya zama mutane sun tausaya musu idan suka sami labarin abin da ke faruwa.
A daidai lokacin da malam na makaranta a nan Ahmadu Bello University, kanin wato autan su babana Yahaya, shi marigayi ne yanzu, shi mana makaranta lokacin. Shi ne ya fara bamu labarin muna nan, ya ma ba labarin ina akwai ne lokacin. Ya ce ai akwai lokacin suna makaranta a ABU, akwai wani mutum kenan, wani mutum ne na da tsaron ra'ayi na addini, wato son shi Ibrahim Yakub. Wato in za su je kaman party irin shaye-shaye nan, su biki su disco in nan nasu, su je party da 'yan mata su yi ta rawa in nan, su yi shaye-shayen giya. Sai shi malam na adawa da wannan, cewa kada a sha wannan, wannan ba bai kamata a yi wannan halayen ba, ba halayen Kiristoci ba halayen musulmi. Su kuma a lokacin su ma ba san mene addinin Kirista ba, balle wani abu, ba su ja da abin ke zai tattara magoyan baya masu mabiyansa ko kuwa masu goyon bayansa su bi ko na hana mutane kar sha giya, kar su wannan halayen marasa kyau ina. To daga nan na ji wannan farkon ji labarin malam kenan. Da na ji wannan labarin ce, ah, wani mutum ne, ina ruwan shi da wannan mutanen, ina ruwan shi da shaye-shayen su, ba dai ya harkansa ba, ina ruwan shi da su. An ce ai shi yana tsawon ra'ayin addini ne, wato tsawon ra'ayin addinin musulunci kenan a nufin su.
Obasanjo ya yi nufin ya daƙile muryar Sheikh Zakzaky ya zama ba a sake jin ta ba a wancan lokaci.
To kuma tun a wannan lokaci sai suna ganin da'awan Zakzaky zai zamanto matsala, musamman in ya fita daga jami'a. Ya za a yi? Sai suka yi tunanin ya kamata a kashe ta a cikin jami'a.
Wannan shine dalilin da yasa suka sa hukumar makaranta ta ci gaba da koran duk wani wanda aka gano yana goyon bayan Sheikh Zakzaky a wancan lokaci. Saboda suna jin tsoron idan suka bar su suka kammala karatu za su koma cikin gari su ci gaba da yaɗa wannan fikira da Sheikh Zakzaky ya koyar da su, wanda hakan babban barazana ne ga tsarin da suka gada a wajen Turawan mulkin mallaka.
To a lokacin yana tsare da shi har lokacin jarabawan fita ɗalibai yayi. Bayan fitan ɗalibai yayi, aka zo da malam. To tun da yake sun fahimci shi ne, sun kori wa'insu, na san su Sani Ashiru da su Lawal Ibrahim kaka, duk wa'annan suna daga cikin wanda an kore su a jami'a. Su ga sunan dai barkatai wanda an kore su, wasu sun tafi ainihin Saudiya ne suka ƙare karatunsu. To ainihin aka kore su akan wannan abu. To amma shi malam sai suka ji tsoron korar shi, cewan in sun kore shi wani abu zai iya faruwa, domin da yawan ɗalibai musulmai suna goyon bayansa a wancan lokacin. Don haka sai suka yi tunanin hanyar da za su kore shi shine, alhamdulillah gashi an jarabawa bashi na. Don haka sai suka taro, duk da profesa na wannan lokacin suna da karanci, profesa da doktoci suka taro, sai suka tsara mashi jarabawa a economic. Sannan bayan sun tsara mashi jarabawa, suka turke shi a ofishin malamai, zan iya cewa wanda yake su malamai suka duba shi, suka tsare shi shi ɗaya jarabawa. Amma kuma Duk da munafunci da kisiniya da son akora, ba su iya ba, sai dole suka bashi.